Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Abdullahi ya mai da Aisha cikakkiyar mace. To sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin Zuciyar Masoyi babi na 27. 10 daidai ta tashi daga bacci da sabon kuka, a hankali take rera kukanta saboda wani irin ciwo da take ji daga ƙasanta. Ta cikin miro ya kallo ta saboda yana tsaye ne yana fesa turaren. Ta ciki ya zuba mata manyan idanunsa sosai, ya ga ta ƙara masa wata irin munguwar rama cikin lokaci ɗaya. Kuka take yi har yanzu. Ya lumfasa yana matuƙar mamakin yadda san kuka baya bata wahala. A hankali Abdullahi ya karaso inda take, a kallon da yake mata ya gane bata da lafiya. Da sauri ya riko ta yana tambayar ta haɗe da tattaɓa wasu sassa na jikinta. Bata yi magana ba, amma temperature ɗinta ya sauya, gaba ɗaya ya gigice. Cikin ruɗewa ya ce, "Aisha, mu je mu ga doctor, jikinki ya canza." A ɗan firgice ta kalle shi, ya ɗaga mata kai ya ce, "Yes, baki da lafiya, ta so mu je, gari ya daɗe da wayewa." Yana ƙoƙarin tashin ta ta miƙe tsaye da kanta, sai dai ta ja ta tsaya. Ya dube ta ya ga hawayen na sake bin fuskar ta, ta sake ruɗa shi da rikitattun idanunta. Ya ce, "Ba za ki iya tafiya ba ko?" Ta girgiza kai haɗe da sunkuyar da kanta. A hankali ta ce, "In mun je me za mu ce wa dakta?" Maganar ta taso ba shi dariya, ya ga yarintar ta sosai, ya kamo ta ya rungume tsam a jikinsa, shi ma a hankali ya kai bakinsa wajen kunnenta yake raɗa mata, "Babu ruwan dakta da wani abu da ya faru tsakaninmu, maganin matsalar da muka je masa da ita kawai zai bamu, ok?" Sannan ya cicciɓe ta ya fita da ita. A ƙarshe nasihar da babanta ya yi mata har da batun banda musu a tsakaninta da shi. Banda haka ita dai da ya bar ta ta warke a gida. Har dare Abdullah na ririta ta. A yanzu jinyar ta ta dawo hannunsa, duk da ta ɗan ji sauƙi da ta sha magani, ta yi bacci sosai, amma ko da yake kallon ta yanzu ya gane ta ji jiki sosai a hannun shi, kuma ya san shi ya jawo. Ya kira sunanta cikin sanyi, bata amsa ba, amma ta ɗan ɗago ta kalle shi. Ya riƙe kunnuwansa duk biyu yana ɗan jujjuya mata kansa. Ta gane abin da yake nufi, ta sakar masa harara, sannan ta juyar da kanta gefe. Ya matso kusa da ita sosai har suna jin hucin juna. Ya ce, "I'm real very sorry, dear." Ta lumshe idanunta tana jin wani irin abu na mata yawo a sansar jikinta a duk sanda Abdullah ya kusanto ta. Rayuwarsa ta sa suka sake amincewa juna. Abdullah ya sangarta kansa da Aisha, ko yana jin bacci baya iya yi sai da ɗumin jikinta. Ko yaya ya ga ta yi shiru tana tunanin innarta, zai zo ya sunkuce ta, ya ita juyi da ita don dai kawai ya mantar da ita. Yana son ta, baya son ganin ta cikin damuwa. Zaune take ta yi shiru akan gado har sanda ya fito daga wanka ɗaure da towel a ƙugunsa, ya ƙaraso kusa da ita. "Me na tunani na bayan yanzu zan zo?" Ta sakar masa harara ta ce, "Ni innarmu nake tunawa." Hannun shi a saman faffaɗin ƙirjinsa yana shafa kwantaccen gashin ƙirjinsa. Ya kwaikwayi yadda ta yi magana yana murmushi. Ɗauki idanunta ta yi daga kallonsa, don gashin ƙirjinsa na ɗaya daga cikin abin da ke bata tsoro da firgita ta, har ya sa ta rinka jin kasala kasala a jikinta. Murmushin gefen baki ya yi, sannan ya sauke ajiyar zuciya ganin yadda ta yi. Ya rasa me yasa ba ta son kallonsa cikin wannan yanayin. A hankali ya ce, "Kowa ma haka kike masa magana ko?" Bata ba shi amsa ba, sai dai ta lumshe masa idanunta. Lips ɗin shi ya kamo yana cizawa a hankali. Ya ce, "Aisha, kin san kina da fitinannen kyau kuwa?" Ta ji maganar wani irin. Ya sake cewa, "Ashe dai an san abin da ya sa tun farko ake ta min yanga, sai yanzu na gane dalilin garani da aka yi ta yi." Ya matso kusa da kunnenta ya raɗa mata, "Gashi kuma yanzu kina neman haukata ni da tsumin soyayyarki." Kunya ta sa ta rufe fuskarta da hannunta duka. Ya cire hannuwanta yana kallon ƙwayar idanunta. "Da na rasa ki, ban san irin halin da zan shiga ba. Ke ce duniyata, zan iya zama da ke ko da ba za ki taɓa sona ba." Ita ma shi take kallo tana jin motsawar ƙunjinta, zuciyarta ke harbawa da sauri da sauri. Har Abdallah na hango yadda dukiyar fulaninta da ke cike fam suke sama da ƙasa. Hannun shi yasa ya ɗan shafo saman su, ya soma mata tafiyar tsutsa da yatsansa har zuwa wuyanta. Shanyayyin idanunta ta zuba mishi. Ya ce, "Ki tausaya wa zuciyar masoyinki, Aisha. Please ki so Abdallah ko yaya ne. Abdallah ba zai raina ba, zai yi farin ciki da hakan." Kallon junansu suke har yanzu. Fari ta yi da idanunta saboda nauyin da suka mata. Ta sake watsa masa wani kallon wanda Ya birkita ma Abdallah tunani, ya kamo lips ɗinta na ƙasa ya soma tsotsa, kuma bai daina gaya mata yanayin yadda yake ji a kanta ba har sanda ta ɗauki fulo ta kwaɗa masa. Da sauri ta fito daga ɗakin ta bar shi yana mata dariya. Ya ƙarasa falon ya same ta, ta saci kallon shi. Still har yanzu ba wani kayan kirki ba ne a jikinsa, daga shi sai short boxers. Ta lumshe idanunta haɗe da dunkule yatsunta waje ɗaya. Ya zauna kusa da ita suna jin ɗumin juna. Ta miƙo masa fresh milk ya sha, sannan ya yi kwanciyarsa akan cinyoyinta, wanda inda yana kusa da ita nan ne makwancinsa. Ya ce, "Aisha, dokta ya ce ranar Friday zai sallame ni, za mu bar Germany zuwa American. In akwai inda kika fi so ki je honeymoon ɗinki, sai ki sanar da ni mu je can." Ya faɗi hakan ba tare da ya damu ba, don fuskar sama na kallon TV. Bata ce komai ba, amma ya gane ta sarai. Ba komai take amsawa ba, don haka ya ci gaba. "Kafin haka, Dr. Sha'abi ya zo min da maganar ƙungiyar su na buƙatar a zana musu yadda tsarin ma'aikatar su za ta kasance. Ina ganin zuwa gobe ma suke buƙata a fara." Ya lalubo tafin hannunta cikin nashi yana murzawa a hankali a hankali. Ita da kanta tana jin daɗin yadda Abdullah ke tafiyar da ita, inda sabo ta saba da hakan. A yadda Abdullah ya zaci aikin na su Dr. Sha'if a yini guda za a gama shi, sai gashi a cikin kwanakin kullum ba sa yini tare da Aisha sai yamma. A ɗan lokacin ta ƙara gane yanayin rayuwarsa kan zamanta a bodin ita da Sakina, da rayuwar gidansu ita da Usman ɗinta. Sai kuma ta kare akan Abdallah, sai ta tuna yadda yake da tsaftar hali da kamewa, ta rinka jin damuwar na mamaye ta na rashin sa kusa da ita. Kaɗaicin shi da take ji a halin yanzu ya sa ta tuno abubuwan da yake yi don ya sa ta dariya. Ta yi murmushi domin ita kaɗai ta san yadda take ji akan Abdallah a wannan lokacin. A ranta ta dinga cewa, to ko dai wannan shine ake kira da so ɗin. Abdallah ya samu karuwa a harkar aikin da ya yi sosai yayin da ya gama kallon cek ɗinsa da suka turo masa na miliyoyin naira. Ya sauke ya miƙe zuwa gaban mirror da take tsaye tana gyara gashinta. Ta baya ta sa band tana ɗaurewa. Ya su inda take yin rungume ta tsam a jikinsa. Ta baya yana shinshina gashinta da wuyanta haɗe da hura mata iskar bakin shi. Ta yi shiru saboda yadda ta ji a jikinta da kuma ba zaton da Abdallah ya yi mata, don bata yi tunanin zuwansa ba. Ya ce, "Kullum ƙara kyau kike yi, Aisha, why?" Bata ce komai ba. Ya lalubi tafin hannunta ya cusa mata cek ɗin, ya saki hannun a hankali. Ta ɗago tana kallonsa. Ya shiga raɗa mata a kunne, "Germany ta zame min tarihi a rayuwata, da na samu abubuwa masu muhimmanci daga gare ki wanda ban taɓa samun irinsa ba a duniya. Hakan yasa duk abin da na samu daga cikinta ya zama naki na har abada. Na mallaka miki shi, Aisha." Ta jiyo gaba ɗaya tana sake kallonsa da mamakin. Ya ɗaga mata girarsa ɗaya yana lumshe ido. Ta fara girgiza masa kai, shi ma ya dinga girgizawa. Ni ce, "Tsawon lokaci ina tunanin abin da ya dace in yi miki, ban samu ba, don haka ki yi haƙuri da wannan, ba yawa." Ta zaro idanu waje da suka sake jefa Abdallah cikin duniyar sama. Sosai take kallon shi haɗe da jin wani irin bugun zuciyarsa a fili. Ita yadda aka rubuta kuɗin ne suka tsorata ta sosai. Cikin sarƙewar murya mai kusa yin kuka ta ce, "To ai ni ba abin da zan yi da su." Ya yi murmushi nan nasa mai matuƙar ƙara masa kyau. Ya matso da ita ta fuskance shi da kyau, kanta a sunkuye. Ya sa hannun shi ya ɗago fuskarsa, ya haɗa goshinsa da nata. A hankali ya ce mata, "Kin ga wannan kuɗin za a iya transfer ɗinsu zuwa bankin Najeriya. To kin ga idan kin je gida ki ba wasu yaya Yusuf, suna da buƙatar su. Idan za su yi wani abu sai ki yi musu a ciki. Inna da baba duk idan suna da wata buƙata kina iya ma ba su kyauta duka. Kin ga za su yi musu amfani ko?" Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "Yauwa, to haka za ki dinga yi." Za ta sake yin magana ya ɗora ɗan yatsansa a kan lips ɗin da ya ce, "Ya sunkuce ta zuwa tsakiyar gadonsu. Kwanan su 2 da sauka a Amerika, ranar Laraba kenan da daddare. Aisha ta fito daga wanka daga bathroom ɗin da ke cikin hotel ɗin da suka sauka. Har ta shirya, Abdallah na lura da yanayinta da ya ɗan sauya. Iya tunaninsa ko gida ta tuna, sai da shi ma ya shirya tsaf sannan ya zo kusa da ita. Ya zauna yana mata tafiyar tsutsa a tafin kafarsa. Ta ringa tuttura hannunsa tana ƙwalla dariya. Ya juya bayansa ya ce ta hau ya goya ta, yana rarrashinta. Su duka suna ta kwalkwala dariya. Wayarsa ta fara kuka. Ya sauke ta ya ɗauka yana mamakin baƙuwar lambar da ya gani. Ya sa wayar a kunna. Cikin sanyin murya ya ce, "Hello." Daga ɗayan ɓangaren ma haka ya ji muryar mace ce cikin makalewar murya. Baka gane ko wace ce ba. Ya ce, "Na kusa ganewa, muryar ce ta ɗan canza min." Ta ce, "Tima ce." Cikin ɗoki ya ce, "From where?" Ta ce, "From Holland ta faɗa. Minal ce ta yi saurin ƙwace wayar ta ce, "Bros, is me Minal." Ya ce, "Minal, tun yaushe kuka zo?" Ta ce, "Muna gama exam muka zo hutu da mami. Ina antinmu?" Jin sun ce tare da mami suka, ya ce a ba wa mami wayar. Mami kuwa tambayarsa take game da lafiyarsa. Ya sanar da ita ai tuni dokta ya sallame su. Ta ƙara yi masa addu'a sannan ta ce suna ta neman su a waya ba su same shi. Sai yau ɗin da aka dace aka same shi. Ya ce network ne kawai. Ya ce, "Mami, mu yanzu haka muna America ne, amma ku jira mu nan da kwana 3 ma same ku." Mami ta katse shi, "Mu ma hutunmu ya ƙare, nan da kwana 2 Daddy zai zo mu wuce gida. Kar ka yi wani wahalar biyo mu." Minal ce ta dame ta karɓi wayar ta ce, "Bros, ka ba wa antin mu magaisa." Ita ko Aisha tana zaune kamar an dasa ta jin yana magana da mahaifiyarsa. Ya ƙara mata wayar a kunne. Ta ce, "Aunty Aisha, my name is Amina and I will like to see you." Ita ma Aisha ta yi murmushi ta ce, "Me too." Tima ta karɓa ta ce, "An Fatima." Ta ce, "Tima, ya hutu?" Abdullah yana karɓa mami ta karɓi wayar ta ce, "Daddy ya ce hutunku ya ƙare ko?" Ya ce, "I, haka ya ce." Ta ce, "Shikenan, sai kun dawo." Ya ce, "Mami, ga Aisha ku gaisa." Ta yi saurin cewa a aka bar ta kawai, ba sai ka bata ba. Sai kawai ta kashe wayar. Abdallah ya yi dan jim yana kallon wayar. A ƙarshe ya wayance don kada Aisha ta kawo wani abu a ranta. Ya ci gaba da yi mata wasa. Bai san ta fahimci komai ba tunda ta ji abin da ya ce wa mamin. Ita ce dai bata ji abin da ta mayar masa ba, amma bata nuna masa komai ba. Yadda ta san Abdallah ya sa ta kasa sakewa har zuwa lokacin da suka zo kwanciya. Ya fahimci rashin walwalarta, ya matse ta gam a kirjinsa yana tambayar ta me ya same ta. Ta miƙe zaune cikin sanyin jiki amma bata yi magana ba. Shi ma ya tashi yana nazarinta. Ta alamun wani abu yana damun kifa. Tambayar da ya sake jeho mata kenan. Sai da ya kuma tambayar da sannan da ƙyar ta buɗe bakin kanta a sunkuye ta ce, "Mara ta ke min ciwo, amma yanzu ya daina." Ya ƙura mata idanun shi sosai yake binta da wani irin kallo. A hankali ya juya ya kwanciyar rigingine akan gadon. Bai ce komai ba har sai da ta ɗaura idanunta a kansa tana kallon shi sannan ya numfasa ya ce, "Means you are in period." Ta ɗan ɗaga masa kanta kamar mara gaskiya. Ya ci gaba da kallonta har ta tsargu ta ɗauke idanunta gefe. Ya jima a haka sannan ya kira sunanta ya ce, "Aisha, dan baki so na shi sa kika kasa ɗaukar ciki na ko?" Dan shi a zatonsa tun da ya ga bata yi period ɗanta ba ya ɗauka ta samu ciki ne. Sai da gabanta ya rugu-rugu ya faɗi, ta dafa ƙirjinta da hannunta don bata zaci haka zai ce ba. Ta jiyo tana kallonsa tana girgiza kai. Ya ce, "Haka ne mana, duk tunani na ciki ne da ke tun da ban ga kin yi ba, kuma shine bai sani ba. Ta yi tun yinin aurensu har ta gama bai sani ba." Ya ɗan ɗaura fuska ya ci gaba da kallonta. Bata zaci haka zai ɗau abun ba, don haka nan da nan ƙwalla ta cika mata ido, jikinta har rawa ya fara. Ya kalli yanayin da ta shiga ya rinsa idanun shi sannan ya buɗe su. Sai kuma ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali don ba yarda zai yi ba. Ya sa hannu ya jawo ta ta faɗa jikinsa ya matse ta. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya shiga rarrashin ta ya ce, "I'm very sorry, I'm very sorry, da wasa nake yi fa. Na san Allah ke bayarwa, duk son mutum da shi ko." Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "To ki yi haƙuri." Yana mata dariya. Sai da ya ga ta sake sosai tukun ya ce, "Amma Aisha, I need a baby from you." Ta kalle shi cikin serious sai yi magana. Ta ɗan yi murmushi ya ce, "Okay, ba za ki yi mana addu'a ba ko?" Ta matso da bakinta cikin kunnen shi ta masa raɗa. Ya yi murmushi ya ce, "Amin my Aisha." Sannan ya ce, "Yanzu sai a yi min dabarar da zan yi barci." Ta narke fuska tana turo masa ɗan ƙaramin bakinta. Bakin ya tafka ya soma tsotsa cikin ƙwarewa. Ya lalubo harshensa yana tsotsa a hankali a hankali yana lallamshe mata idanun shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.